Wato jama'a, mutane da yawa ne suke min magana akan 'yan Gaza. Alkali na bamu labarin Gaza, ka ne labarin ya labarin 'yan uwanmu na Gaza suke ciki. To labarin Gaza da labarin 'yan uwanmu na Gaza ai ban daina bayarwa ba, ina bayarwa. Sai dai na ɗan canja tsari daban, na ɗan canja tsari ne saboda ba za mu dinga kawo muku yanda Isra'ila take yawan yi kashe mana yara da ƙanana da kuma mata ba a Gaza. Kuma asali mun san dalilin da yasa take wannan abun. Shi yasa wani lokaci dole sai mun je mun ɗauko muku irin nasarar da dakarunmu suka yi, sannan kuma mu kawo muku dalilin da yasa ita ƙasar Yahudun ganin bata samu nasara akan dakarunmu ba sai ta kai akan yara ƙanana da kuma mata, wanda abun kunya ne a tattare da ita, kuma shi yake jawowa duniya take ƙara tsanarta, kuma shi yake jawowa kai kanka idan ka gani za a ƙare mata baƙar addu'a. A tsarin gaskiya ƙasar Isra'ila tana kai hari kuma tana kashe Falastinawa, dan a kullum bata kashe ba, a kullum za ta kashe 50, 60, 100 har 200 a kullum ne. Don ko a yanzu cikin daren nan ta kai hari a yankin Khan Yunus na Gaza, ta kashe sama da mutum 100 a yanzun nan. Ta yi amfani da wani shegen bom, ya yi wani irin tashi a gurin, ku gani sai kun yi mamaki. Amma me yasa ƙasar Isra'ila take kai hari akan mata ne, akan yara ƙanana, akan kuma 'yan gudun hijira? Tambayar da ake yi kenan. To abin da yasa take kai wannan harin, kar ku manta fa, ɗaruruwan sojojinta ne a yankin Gaza, ɗaruruwan sojojinta ne a yankin West Bank, wanda West Bank ƙasar Isra'ila daman ta riga ta san shi yankin ta ne, tana ganin ta san komai na ƙasar, wanda tsari ne suka ɗauka irin na sun goya ƙasar Yahudu baya. To a yanzu haka ƙoƙarin da dakarunmu suke yi, su kansu 'yan West Bank ɗin sun fara yunƙurawa kamar yadda dakarun Gaza suke yi, kamar yadda dakarun Gaza suka hana su sakat, wanda shiga suke fitowa ake da gawakinsu, kashe su ake yi, tankokinsu zuwa ake kai tsaye ma ga tankoki ɗin sun fi 10 ko 20, haka za ku ga dakarunmu suna zuwa suna ajiye musu bom. Yadda kuka san Allah ya rufe idon Yahudawa, ya rufe idon su ɗin, haka ake ajiye tankokinsu, ake barar da su, wanda a kullum tankoki kawai banda yadda ake musu asarar sojoji, ana yin asarar tankoki wani lokaci 20, wani lokaci 30, musamman a cikin 'yan kwanakin nan. To irin wannan abin idan ƙasar Yahudu ta gani na ƙoƙarin ta ga ita dai so take ta ga ta mamaye ɗin, kuma abin ya ci tura, kullum asarar sojoji take yi. To idan aka yi mata, aka yi mata, babu inda za ta huce sai kan yara ƙananan nan da kuma kan matan nan, saboda inda take tunanin za ta samu nasaran fa, wa'yancan baban da suke yi ba kashe su take, kashe su suke yi kamar ƙasa, har ma kamun goro suke yi musu. To wannan shine babban dalilin da za ku ga suna kai hari babu dare babu rana, wanda kuma wannan harin shi zai jawo faɗuwarta kuma shi zai jawo rashin nasararta. Amma a ɓangaren dakarunmu har gobe mu muke yin nasara a kansu, kuma mu ne muke ɓarar da su, mu muke lalata musu tankokinsu. A yanzu haka maganar da ake yi, sojojin ƙasar Yahudu suna neman ƙarewa, har suna neman ƙasar Amerika ta taimaka musu da sojoji zuwa daga 12,000 zuwa dubu, daga soja 10,000 zuwa 12,000. A yanzu haka ƙasar Amerika, ƙasar Isra'ila ta tura wa ƙasar Amerika wannan buƙatun saboda yanayin yadda ake zubar musu da sojojinsu a yankin Gaza. Shi yasa duk hare-haren suke kaiwa. Amma a tsarin gaskiya al'ummar Gaza, 'yan uwanmu na Gaza, ba abin da suke buƙata sai addu'a. Dan ana mugu mugun kashe yara ƙanana da mata da kuma wanda ba ji ba su gani ba. Ta nan ɓangaren, in kuma koma can ɓangaren, na riga na muku bayani a baya. To wannan shine da yasa wani lokaci din ba ma so mu ɗauko asalin irin abin da yake faruwa a Gaza. Mun san ko da mu kawo ba za ku gani, kuma idan za ku gani kuma za ku ga ana zanga-zanga a kai. Saboda haka ba abin da suke buƙata sai dai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya matso ya tayar da wannan ƙasar Yahudun da wannan zaluncin da take, kuma Allah ya kare yan uwanmu na Wai jama'a, kuna labarin cewa tun lokacin da shugaban ƙasar Rasha da na American Trump suka yi zama a Alaska, tun daga wannan lokacin faɗan Ukraine da Rasha ya canja, aka ɗauko wani sabon salo. Tun daga wannan lokacin fa shugaban Putin, wato shugaban ƙasar Rasha, ya ɗauki wani sabon salo na kutsawa da kuma mamaye gurare muhimmai wanda ƙasar American ba ta ƙaunar ƙasar Rasha ta mallaki wannan gurin. To tun daga wannan lokacin shi kuma shugaba Putin da ya fahimci ga dalilin da yasa ake so a yi sulhu da shi, tun daga wannan lokacin ya dinga zuba sojojinsa ta ƙasa, kuma sojojin da suka fi naci, suka fi juriya, wanda suke so su fi ma sojojin Rasha, su ne sojojin Koriya ta Arewa, wato sojojin Kim Jong-un. Wato a yanzu ana ikirarin cewa sojojin Kim Jong-un duk inda suka dosa ko kuma duk inda aka nuna musu fa, duk inda aka ce ku kai guri kaza, ko da ku za a kashe dubunnai ko kuma ɗarirrika, to fa sun karɓi wannan gurin. Wato sun zama wasu dodanni Wanda su kansu waɗanda suke yaƙin da su sun rasa gane wani irin mutane ne na ƙoƙarin kutsawa da kuma ƙoƙarin amfani da makaman da su kansu ba su sani ba. A yanzu haka magana nake muku, shugaban ƙasar a America tana ta ma dakatar da wannan sulhun, sulhun ma babu, ta ma sun ma fito, wato American da Europe sun fito a matsayinsu yau ɗin nan ma sun ƙara fitowa a matsayinsu akan cewa duk wani laɓe-laɓe da yanda suke tunanin cewa za su yaudari Putin akan cewa su dakatar da shi akan mamayar da yake yi a Ukraine, inda ya mamaya a baya ya je an bar mai, inda kuma ya rage na Ukraine din ya dakata, sun tabbatar da cewa fa ba zai dakata ba sai ya cin magacin shi. Ta kai ta kawo yau ɗin nan sun fito da kansu, wato American ta fito da kanta a gwamnace ta ce za ta tura Ukraine makamai na da makamai, wato a cikin ballistic missile, ballistic a cruise missile mai tafiyar gajeren zango, mai tafiyar mil 500 zuwa 500 zuwa 600, wanda dai ana tunanin cewa za su yi amfani ne da shi wajen da ƙasar Rasha ta mamaye daga bayan sulhu zuwa yanzu. Kuma wannan ballistic missile ɗin ba wai kaɗan ba ne, ana magana cewa za su tura kusan 3,500 kusan da hamsin. Adadin kuɗin wannan ballistic missile da kuma sauran makamai sun ce dala miliyan 850 ne waɗanda za su yi amfani da shi a cikin sati ɗaya wajen karɓar gurin da Rasha ta yi ƙoƙarin mamayewa. Wanda a yanzu dai su kansu American da kuma Europe ɗin sun fito fili yanzu sun sa kansu kuma sun tabbatar da cewa ba za su bari ba, za su ƙara ƙarfi ne domin koran sojojin Rasha ko kuma sojojin North Korea, so Koriya ta Arewa, wanda suke ta ƙoƙarin kutsawa da kuma kashe sojojin NATO da sojojin Ukraine, wanda idan suka bar su aka ce za a samu sati ɗaya ba, to ita kanta Ukraine ɗin tana cikin hatsari. To a yanzu dai sun fito gadan-gadan, banda Europe, iya American kaɗai ta tura wannan ballistic missile ɗin kusan 3,550 da kuma sauran makamai, inda aka hango sauran ƙasashen Europe irin su Germany, su Faransa da dai sauran ƙasashe, su ma suna nan suna ta ƙoƙarin yunƙurin tura makamai da kuma sojojinsu wajen a yi ta ta ƙare. Idan na ce a yi ta ta ƙare, su ba sa ƙaunar a ce yau Ukraine ta fita a hannunsu. Sun fi son da dintsiya su riƙe Ukraine ɗin, ko da kuwa za su rasa rayukansu, su rasa sojojinsu, saboda yau idan aka ce Ukraine ta fita a hannunsu ba, to su kan sun tabbatar da cewa wa'annan ƙananan ƙasashen na jikin Ukraine na Europe, to fa ba tsira za su yi ba. To a yanzu dai American wani babban tashin hankali ne ya same ta wanda bata gama da nan ba, kuma ga wannan masifar ta ɓallo mata. Kuma mun tabbatar da cewa wannan makaman da ƙasar American ta fito a gwamnace ta bayyana a duniya cewa za ta taimaka ko kuma za ta ba da, to shi fa Putin shi ma kanshi ba bari zai ba, zai ƙara ƙarfi ne domin abin ya ci gaba. Kun ga ko da American tana ta wani guri, to fa yanzu abin zai zo da ita kusa da gida, ya zo da ita kusa kusa da gidanta, wanda kuma shi Putin a wannan karan ya tabbatar da cewa duk ƙasar da ta ba da, duk da dai ya faɗa ya ƙara faɗa, amma wannan karan ya nuna cewa fa duk ƙasar da ta ba da fa zai kai mata hari ne, kuma duk maƙociyar ƙasar da ta ce za ta taimaka Ukraine to zai haɗa har da ita, kuma sun tabbatar da cewa zai yi. To yanzu ga baki ɗaya hankalinsu ya tashi, suna so su haɗa kansu guri ɗaya domin dai su danna Ukraine ɗin, su tsayar da ita, kar a ce Baba Putin ya yi nasara a kansu saboda irin mamayar da kuma irin nasarar da yake samu a kai. Saboda haka jama'a, ci gaba da yi masa addu'a. A yanzu dai sulhu ya zama gaba, ya balle, ya farraka, ba maganar sulhu tsakanin ƙasar America da ƙasar da Putin. Faɗa ne ya dawo ba ma irin na da ba, faɗa ne na nuna ƙarfi da kayan yaƙi da kuma kashe-kashe wanda za a ci gaba da yi.
Nan tiryan tiryan jama'a an samu an yi sulhu yanzu. Nan tiryan tiryan an samu an sulhunta wannan al'amari. An sulhunta wannan al'amari, kuma wallahi duk dan kutumin wanda ya ƙara fitowa ya yi tashin hankali za mu ci tumo bashi. Jama'a, duk mu je, ina kallon fuskan kowa da kowa. Kowa da kowa ya kalli fuskan shi. Kowa ya zo mun yawwa, kowa ya zo.
Abu ya riga ya ƙare.
Yawwa, ga manyan manyan mu nan, ga ju amana, ju amana.
Amana, alhamdulillah.
Ju amana.
Matasan mu sun samu sulhu.
Kaji yan iska mabarata, yan maula, ‘ya'yan tsiya kawai wanda ba su saba ganin arziki ba. Wai an yi sulhu, wai an yi sulhu a gidan ubanku aka yi sulhu? Shegu tsinannu matsiyata kawai, yan iska, wayanda ba sa kishin yankinsu, ba sa kishin talakawansu. Na dawa aka yi sulhu? Da me dawa aka yi sulhu? Dan ubanku da in ya shigo Maiduguri ku taba shi mana ku gani. Na rantse da girman Allah da sai fita a cikin Maiduguri ya gagare ku.
Wallahi duk ɗan shegiyan da Mai Dawa ya dawo ya taɓa mana Mai Dawa, na rantse da girman Allah sai fita a Maiduguri ya gagare shi. Kai Damaturu sai ta gagare ku, sai ta gagare ku shiga wallahi. Shegu wayanda ba sa kishin talaka, ba sa kishin Maiduguri, sai in banda tsiya da bara da maula ba ku san komai ba, ba ku san komai ba. Wai an yi sulhu kaza kaza kaza. Da wa aka yi sulhu? Da wa aka yi faɗan? Na ce da wa aka yi faɗan dan ubanku shegu tsinannu? Da wa aka yi faɗan? Dan me? Saboda Mai Dawa ya fito ya faɗi gaskiya ne shine kuka sashi a gabar kuke cewa an yi sulhu? Dan ubanku shegu matsiyata, ko kunyar munafurci da ƙarya ba kwa yi? Wai an yi sulhu, wai shikenan babu komai ya wuce. Komai bai wuce ba. Ko gobe Mai Dawa ya ga rashin gaskiya, wallahi sai ya faɗe ta wallahi. Kuma ko gobe mu ma muka ga rashin gaskiya, wallahi sai mun faɗe ta, saboda ku da karnuka ba ku da bambanci. Ƴaƴan tsiya kawai, da ku da karnuka ba ku da bambanci. Har da zuwa wai a taro a ƙara zuwa a je a sa ku a ɗaki a ƙara tsatsara muku wasu abubuwa. Shegu duk yunwa ta cinye ku, ƴan burau ba. In banda tsiya, in banda tsiya da tsiya tsiya da maula ba ku san komai a rayuwanku ba. Da ku taɓa shi mana ku gani, wallahi ku ga hauka. Wallahi sai fita a Maiduguri ya gagare ku. Wallahi fita a cikin Maiduguri sai ya gagare ku wallahi. Duk ɗan shegiyan da ya taɓa mana Mai Dawa, ai target ɗinku muke yi ai, saboda kun ga babu sauƙi. Wai shikenan komai ya wuce, ya komai yayi kaza, komai yayi kaza. Kar Allah ya sa komai ya wuce din. Ai gaskiya ya fito ya faɗa, ko gaskiya ya fito ya faɗa. Ai kun zo kun damalmala gari, kun rikita gari, kun ce wai ba za a fito a yi magana ba, saboda kawai kuna da media, kuna da yan ta'adda, kuna da ku ta ko ta ina dai ku ne, ba ku isa ba isa a ce komai ba. To mun gano ku. Kuma duk ɗan shegiyan da nan gaba aka fito aka faɗi gaskiya ce zai fito ya ɗaure wani banza, wani banzan shugaba wanda ya cika ƙasarsa da zalunci da komai. Na rantse da girman Allah sai inda ƙarfin mai kare. Kuma Mai Dawa muna nan mun kasa mun tsare a kanka wallahi. In dai gaskiya ce ka kai saka faɗarta, wallahi ka faɗe ta wallahi. In dai gaskiya ce ka ci gaba da faɗanta, ko da kwa za su yi ta a kanka. Kuma ka san do'in da zaka dinga rayuwa nan gaba. Wa'annan da kake ganin su wallahi duk makiyanka ne, duka makiyanka ne. Duk wanda ka gan shi a wannan gurin kar kai tunanin cewa masoyinka ne. Kar nan gaba mu dinga ganin bidiyoyinka da su kana cewa kaza. Duka dama ce ba samu irin taka ba. Bakin ciki da wannan hasadar da wannan kabilancin yana nan a ransu, kuma yanzu an haska mun ganku. Na rantse da girman Allah. Wai an yi sulhu kaza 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 kaza. To da faɗa haka idan ubanku abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne? Shegu matsiyata kawai. Allah ya sa ai kun yi sa'a, ku taba shi mana ku ga yadda kuka shirya target din za ku masa illa. Wallahi haka muka shirya muku target din za mu muku illa. Na rantse da girman Allah sai fita a cikin Maiduguri ya gagare ku, sai dai ku mutu a cikin Maiduguri. Dama ba ku saba yawo ba, yan ƙauyuka ne. Shi yasa da kun tashi za ku ce birnin ku ya kyau, birnin ku ya kyau. Ina birnin ku ya kyau? Ku fita sauran garuruwa ku ga yadda birni ya kyau mana. Matsiyata kawai. Kun zo an haɗa baki da ku ga baki ɗaya an tauye ko ina, an ce sai Maiduguri. Kuma a Maidugurin ma an riƙe komai, an hana komai yayi tafiya, kuma kun ce wai haka mulkin zalunci ake, mulkin adalci ake yi. Ka ci gaba da gashi Mai Dawa, muna nan tare da kai 100%. Duk wanda ya ce zai sa maka hannu, to mu sai mun tsole masa ido, ko ɗan uban waye ne shi. Ba ruwanmu da wani shege a cikin Maiduguri wallahi. Ba ruwanmu da wani shege. Harkar munafurci da harkar kabilanci da harkar maula maula na samun gindin zama, mu banda mu a ciki. Gaskiya ce sai ta fito mun faɗe ta, ba wai iya Maiduguri kaɗai ba, ba ma muke faɗan na wani gurin ba, barantana kuma na ƙasar mu inda aka haife mu. Don uban ku tunanin za mu raka muku? Mu je zuwa da ku ƴaƴan. To alhamdulillah jama'a, sojojin Nijar sun samu nasarar kutsawa yankin Liberia da Kaulawa da Lelewa, inda suka samu fafatawa da ɗaruruwan sojojin Boko da ɗaruruwan 'yan Boko Haram wanda suka share shekara 12 a yankin tafkin Chadin Nijar wanda suke bakin boda da Najeriya. Sojojin Nijar dai sun daɗe suna ƙoƙarin kutsawa wannan yankin, amma dalilin ƙarfin da 'yan Boko Haram suka yi da kuma yawan da suka yi, har ta kai ta kawo idan suka fito za su kutsa su shiga yankin tafkin Najeriya, wanda ya tilastawa sojojin Nijar haƙura da wannan yankin, saboda ko sun je 'yan Boko Haram suna ƙoƙarin guduwa ne su tsallaka Najeriya, saboda a nan ne ake ɗaure musu gindi. To cikin ikon Allah dai, dakarun sojojin Nijar masu albarka, masu jin kukan talakawansu, wanda suke jin kishin talakawansu, wanda ba su yadda talaka ya yi kuka akan rashin tsaro ba ko kuma akan wani tashin hankali. Dalilin da yasa sojojin Nijar suka kutsa wannan yankin, akwai wani gari mai suna Gegime wanda yake jihar Diffa, wanda ta kai ta kawo zunzurutun ƙarfin da 'yan Boko Haram ɗin suka yi a wannan yankin tafkin Chadin wanda yake tsakanin Nijar da Najeriya, har ta kai ta kawo suna shiga Gegime suna ɗiban mutane, wanda kuma wani babban gari ne a cikin Nijar. Wanda dalilin haka ne da ya tilasta wa sojojin Nijar masu albarka suka kutsa yankin Liberia da yankin Lelewa da kuma sauran yankuna da suke bakin tafkin Chadi, wanda 'yan Boko Haram suka share sama da shekara 12 suna wannan yankin, inda suka fafata suka kashe 'yan Boko Haram da dama, har suka samu nasarar kashe kumandan Boko Haram, wato mai suna Abu Umaima, wanda aka fi saninsa da Bakura.
Wa'annan sojoji masu albarka sun kwashe sama da shekara 12 suna bin Najeriya akan a zo a yi haɗin gwiwa a kutsa domin a ceto tafkin Chadi, wanda gwamnatin Najeriya, gwamnatin sojojin 'yan daudin Najeriya wanda suka sadaukarwa 'yan ta'adda kuma suka sadaukarwa 'yan Boko Haram al'ummar ƙasarsu, wanda har ma suka fito suka nuna gazawarsu a fili, suka nuna cewa ma talaka wai ya kare kansa ba tare da sun bashi bindiga ko sanda ko kibiya ba. A cikin ikon Allah, ana cikin wannan rububin sai Allah ya nuna mana waɗanda suke kishin ƙasa, suke kishin 'yan ƙasarsu, kuma za su yadda su mutu akan ƙasarsu, suka kuma tashi domin ceto yankunan da suka daɗe a hannunsu, suka daɗe a hannun 'yan Boko Haram, wanda suka ce ko da ku Najeriya ta shirya ko bata shirya ba, wannan karan sun yunkura sai sun ƙwace Liberia, sai sun ƙwace Kaula, ai sun ƙwace Lelewa, sai sun ƙwace Gadira, sai sun ƙwace Karanga, kai sai sun ƙwace dukkan wannan garuruwan da suke bakin tafkin Chadi wanda ya daɗe a hannun 'yan Boko Haram. Jama'a, idan ba ku manta ba, sama da shekara 12 wannan yankin yake hannu, sama da shekara 12 wannan yankin yake hannun 'yan Boko Haram, wanda shugaban ƙasar Nijar mai albarka ya fito ya faɗi dalilin da yasa aka mallaka wa 'yan Boko Haram wannan gurin. To dai a yanzu a bisa dukkan alamu gwamnatin Nijar mai albarka wacce take yaƙi don 'yan ƙasarta, wanda ba ta so 'yan ƙasarta su yi kuka, wanda duk inda tashin hankali yake ƙoƙari take ta ga ta gama da shi, wanda ta tashi ta tabbatar da cewa a bisa dukkan alamu ta yi shirin kutsawa ta karɓi yankinta, kamar yadda tafkin Chadi already daman ta daɗe da karɓan yankinta, wanda area suka Ranga da su Gubuwa da dai sauransu, wanda ya daɗe a hannun gwamnatin Chadi, wanda ita ma ta yi yunkuri ta karɓi nata da ƙarfi. To a yanzu dai gwamnatin Tchiani, gwamnatin sojojin Nijar sun ƙara kutsawa domin su ƙara karɓan yankinsu da yake tafkin Chadi, su barwa kuma 'yan daudin sojojin Najeriya wanda suka kasa kare talakansu, suka kasa kare 'yan ƙasarsu, suka ƙara ƙirƙiro wa 'yan ƙasarsu bala'in ta'addanci, wanda zunzurutun daudancinsu da kuma gazawarsu da kuma rasa yadda za su yi ta kai ta kawo suka ce wai talaka ya ɗauki makami ya kare kansa ba tare da sun ɗauki bindiga sun ba talakan ba domin ya kare kansa. Dan da za su ɗauki bindigan su ba talakan ya kare kansa, da sun ga yadda talakan yake aiki sai dai su koma gefe. To dai a yanzu gwamnatin Nijar mai albarka ta kutsa, ta kuma tashi, ta kuma ƙara motsowa domin ta nuna wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin su fa ita ce take kashe su, gwamnatin su fa ita ce take sawa ake musu duk wannan abin, ba wai gazawar sojojin su ba ne, ba kuma gazawar gwamnatin Najeriya ba ne. A'a, tana nuna muku cewa akan ku tashi ku farka. Idan ba ku tashi ku farka ba fa, waɗanda kuke ganin cewa su suke kare ku, to da sa hannunsu ake kashe ku. Saboda haka dai a yanzu gwamnatin Nijar mai albarka ta fito da ƙarfinta domin kwato yankin da ya daɗe yana hannun 'yan Boko Haram, domin kuma kare ƙasarta, kuma domin nuna wa talakawansu suna tare da su. Insha Allah wannan shigar da sojojin Nijar suka yi wannan yankin tafkin Chadin, wanda yankin mu ne, in Allah ya soya da mu ma waɗanda ƴan uwanmu waɗanda suke gudun hijira suka ebi sama da shekara 10 suna wannan yankin, idan Allah ya sa sun karɓi wannan yankin, to muna tunanin cewa ƴan gudun hijirar mu waɗanda suka daɗe a tafkin Chadi, wato Cameroon da Nijar da kuma Chadi, wanda suka daɗe a wannan yankin, muna sa ran za su ƙara komawa guraren su domin ci gaba da rayuwarsu fiye da na da, akan rashin tsammanin cewa ko ƴan daudin sojojin Najeriya za su motso ko kuma za su motso ba. To dai a yanzu ba mu da abin dogaro, ba mu da abin addu'a, ba mu da abin da za mu ce wa sojojin Nijar illa iyaka sai dai mu musu addu'a, Ubangiji Allah tsare su, Allah kare su a bisa tashin da jajircewa da nuna wa 'yan daudin sojojin Najeriya su ba komai ba ne, kuma da nuna musu cewa su suke kashe talakawansu da kansu. To Ubangiji Allah kama da ƙarshen su. Duk wanda suke da sa hannu a cikin tashin hankalin abin da yake faruwa sama da shekara 10 yaƙi ci yaƙi cinyewa, ba a gama da Boko Haram ba, an je an ƙirƙiro mana 'yan kidnapping, ba a gama da 'yan kidnapping ba, an je an kirkiro mana Lakurawa, kuma a kullum mu 'yan arewa mu suke kashewa. To Ubangiji Allah ya haska su, ya nuna su, ya fito mana da waɗanda za su kare mu, kuma ya canja mana gwamnatin nan da gwamnatin siyasan da ma 'yan daudin sojojin Najeriya wanda da sa hannunsu ake kashe al'ummar mutane, ake kashe al'ummar arewa, da manyan da suka rasa suka kasa tashi su tsaya akan talakawansu, akan yankinsu, akan al'ummarsu. To dai abun kunya ya ƙare akan ku, abun kunya ya dawwama akan ku.
Yau gashi garuruwa ne wanda ba su wuce guda biyar ba, ba su wuce guda shida ba, ƙauyuka ne a cikin tsakiyar tafkin Chadi. Yau ƙasar Nijar ta ɗauki alkawarin za ta ƙwato wannan yankin, kuma ta baza sojoji, ta shigo da ƙarfinta. Duk da irin illar da yake wannan jejin, ba za a rasa ɗaruruwan ko kuma dubunnan 'yan Boko Haram ɗin da gwamnatin Najeriya ta zo ta jibge a wannan gurin ba. Amma gwamnatin Nijar ta ce bai dace ta bar yankinta ba, ƙauyukanta wanda ba su wuce guda huɗu ko kuma guda biyar ba. Ta tashi take ƙoƙarin kutsawa, take zubar da 'yan ta'adda, take kashe 'yan Boko Haram, har ta samu nasarar kashe kumandan sojojinsu. Amma yau wai mu 'yan Najeriya mu ne wai har gwamnatinmu take cewa wai mu nemi bindiga mu kare kanmu. Kuma da za a ganka da bindigan fa, kama ka za a yi a matsayin ɗan ta'adda, kuma ba za a baka bindigar ba domin ka kare kanka. Su kuma 'yan ta'addan yadda suke so, inda suke so su shiga, nan suke ta yi, suke ta kashe mutane. To Ubangiji Allah ya isan mu, a ci gaba da addu'a, insha Allah gwamnatin Nijar ta tashi da ƙarfinta. Wato jama'a, wannan shine shugaban ƙasar Venezuela, wanda a yanzu a binciken da aka yi babu shugaban ƙasar da ƙasar American ta tsana kuma take son ganin bayansa nan take kamar shi. Babu. Duk wasu ƙasashe da kuka ji muna kawowa, irin su Rasha, irin su Iran da dai sauran ƙasashen da suke bijirewa ƙasar American, to a yanzu babu waɗanda American suke nema ido a rufe, suke neman ganin bayansa nan take, suke son su ga bayansa nan take sama da wannan shugaban ƙasar Venezuela, saboda irin takun da aka shirya a ƙasarsa. Idan ba ku manta ba dai, Venezuela tana bakin boda da ƙasar America, kuma Venezuela ƙasa ce wadda duk wata abokiyar gabar ƙasar America tana buƙata ta yi alaƙa da wannan ƙasa domin samun kusanci da ƙasar America. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ƙasar America ta fito ta ce tana neman sa ruwa a jallo, ko a mace ko a raye, a cikin awa 45 ya fito ya miƙa kansa, idan ko ba haka ba za su iya ɗaukan hukunci nan take. A daidai wannan lokacin fa ya fito yana yi wa 'yan ƙasarsa albishir da irin shirin da ya yi wa ƙasarsa da kuma irin katangun da ya gina wa ƙasarsa, inda yake cewa duk wata barazana ta ƙasar American ya riga ya gama da ita. Duk wasu barazana na makiya a yanzu baya tunaninsu. Kuma ya ce wa 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu, kar ƙasar American da kuma wa'annan Turawan su zama barazana a gare su. Ya ce su ba komai ba ne kuma ba su zama komai ba, kuma duk ƙasar da ta ce za ta takile shi ko kuma ta shiga tsarin mulkinsa, to za ta yaba wa aya zaƙin ta, ko kuma in ce zai dakatar da ita ko komin girmar wannan ƙasar. Wannan fa yana ikirari da wannan frauding din ne fa American yake wa da kuma munafukan ƙasashen nan da suka zagaye shi, wato Europe kenan. A inda ya ce ya shirya mayaka 4,500,000 waɗanda za su kare ƙasarsa daga barazanar American. To ko American din sai an bincika, in dai ba NATO ba a samu mayaka mulkai. Babu ma wata ƙasa a yanzu wacce ta siye zunzurutun mayaka 4,500,000, sojoji da kuma makaman yaƙi. Amma kun san su waye makaman? Kun san su waye mayaƙan? Wannan shugaban ƙasar da ya tabbatar da cewa yana da matsala ga ƙasar American, kuma ƙasar American tana neman sa ruwa a jallo, wato dai yana bijire mata ta kowane ɓangare saboda ciyar da ƙasarsa ci gaba da kuma samun yadda zai gina ƙasarsa. Da ya tabbatar da cewa fa ba zai tsira ba, nan take ya ba da umarnin ƙasashen da suke abokanan gaba wanda ƙasar American ta je ta yi musu tushe a bododinsu, wato kamar irin su China, irin su Rasha, irin su Iran da dai sauran ƙasashen da American ta je ta ajiye sansanoninta a yankin su, to sun daɗe suna bin wannan shugaban ƙasar akan su ma za su yi kutse su zo su ajiye sansanoninsu a Venezuela, domin suna boda da American. Ko da yaƙin duniya na uku ya balle, wanda da ana tunanin shi a nan Middle East ne, amma zai wahala ya tashi a yankin Gabas Tsakiya. Kuma ana tunanin shi a Ukraine da Rasha ne, shi ma zai yi wahala ya tashi a wannan gurin. To fa ana tunanin zai tashi a ƙofar gidan ƙasar American ne. Saboda a yanzu haka magana nake muku, ana nan ana ta safaran makamai daga ƙasashe daban-daban wanda shugaban ƙasar nan ya gayyata. Shugaban ƙasar nan ya gayyaci Jamhuriyar Musulunci, a yanzu tana tura hatsabiban jiragen ruwanta na zamani da kuma ba su sansani a Venezuela. Shugaban ƙasar Venezuela ya gayyaci ƙasar China, wanda already akwai manya-manyan sansanonin ƙasar China da kuma manya-manyan jiragen yaƙin ƙasar China wanda suke da kayan yaƙi domin zuwa su domin ba su mafaka a Venezuela da kuma girke sansanoni a Venezuela. Shugaban ƙasar nan already ya daɗe da ba ƙasar China sansani, ko kuma ce har ya daɗe da ba ƙasar Rasha sansani. Asali ma ƙasar Rasha tana da manya-manyan makamai, har tana da wannan hatsabiban jiragen ruwan, wato somarin, wanda ana tunanin cewa sun fi 10, wanda aka zo aka jibge su a Venezuela. To wannan mayaƙan kaɗai da ya tsara Ya tsara, wanda ba iya na ƙasarsa ne kaɗai ba, ƙasashe ne makiya American, wanda American ɗiyan take tunani ta kai sansanoni a ƙasashe a yankin Rasha da kuma yankin China da kuma yankin Iran, duk yadda take tunanin cewa kun san ita kuma ba ta ƙaunar a yi mata. To a yanzu fa wannan makiyan su ma sun zo sun ajiye sansanoninsu a dab, yanda idan faɗan ya tashi, maimakon su yi amfani su kai wa makiyansu hari, su ma a nan za su yi amfani su kai wa American hari. Wato Venezuela ta zama matattarar yaƙi a yanzu, matattaran abokanan gaban ƙasar Yahudu, a abokanan gabar ƙasar American, inda suke ta ƙara ƙarfi. A ɗazun da muka hango su jiragen American ita su ma sun tayar kusan guda uku, ita ma ta je ta ƙara matsewa a Venezuela, duk da dai akwai sansanin sojojin American ɗin a nan, tana da ita ma tana ta ƙara jibga makamai, China tana ta jibga makamai, Iran tana ta jibga makamai, Rasha ma tana ta jibga makamai. Kuma kun tabbatar da cewa ƙasar America fa ba ta da air defense. Duk wannan rikicin da ake yi da kuke ganin sararin samaniya ta waye da waye, ƙasar America ba ta da wannan makamin. Tana da dai sojoji, tana da mayaka, amma a nuna air defense kamar na ƙasar Yahudu, ƙasar America ba ta da shi. Ƙasar America kuma duk duniya ba abin da ta tsana irin faɗa ya zo kusa da ita. Ita ta yadda faɗa ta kai maka faɗa kusa da kai, ta je ta haɗa baki da bodar ku. Ita bata yadda a raɓe ta ba ma a zo kusa da ita, barantana ko da nan gaba an wato irin abin da aka ce wanzami ne ba ya son zarfa. Dan yanzu a ƙasar American a rikice take, a tashe take, hankalinta a tashe yake, musamman yadda ta ga ana safaran mayaka, ana safaran makamai, ana gayyato manya-manyan makiyanta irin su Rasha, su China, su Iran, ana ta ba su sansani a Venezuela da zummar wai kare gwamnatin Venezuela. Su kuma wa'annan ƙasashen a'a, su dama ce da buri da samun da dama ce da kuma abin da suke fata na su ma su matso kusa da American, kamar yadda ƙasar American ta shiga ta matsa a China, wato a tsibirin Taiwan, kuma ta zo nan yankin Middle East ta mamaye dukkan yankin Middle East na ƙasashen munafukan Laraba na ta ajiye manya-manyan sansanoninta har kusa da Iran, kuma ta hana su ci gaba. Aka koma Rasha ta yi amfani da Ukraine da sauran dai su Poland da kasashenta inda suke, kuma nan ma dab take da Rasha. To su ita ma yanzu gashi nan an zo dab da ita. A yanzu shugaban ƙasar ya ce yana da mayaka 4,500,000. Kai kanka ka san mayaka 4,500,000, anya ma 'yan kasarsa sun kai yawan mayaƙan kuwa? Kuma ya fito yana ikirari, yana magana da izza, yana cewa 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu, ƙasar Amerika ba za ta iya musu komai ba, saboda taɓa shi tamkar taɓa duniya ne. Taɓa shi tamkar taɓa duniya ne. Yanzu dai ya zama kadangaren bakin tulu, babu yanda aka iya da shi. A bar shi ya ɓata ruwa, a dake shi kuma ya fasa tulu. Yanzu ƙasar America babu yanda za ta iya, dolanta ne ta haƙura. Kuma Venezuela mahaɗa ce na gata ga American, kuma mashiga ce na kayakin American. Ko tara hanya aka yi, to America an riga an kulle ta gabaki ɗaya. Allah ya ƙara sa su a cikin masifa kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Gaza a cikin masifa. Allah ya sa su a cikin bala'i kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Yemen a cikin bala'i. Allah ya sa su a cikin kata'i kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Lebanon a cikin kata'i. Allah ya sa su a cikin daza'i da bala'i da dukkan wani mugun shari kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na ɓangarorin Afirka da sauran masifu da suke damun mu na ɓangaren addini, wanda mun san da cewa su ne. A ci gaba da addu'a, insha Allahu yaƙi ya kusan komawa kansu. Sun gama nasu lokacin, Allah zai kawo lokacin gaskiya kuma a gama da su, ko suna so ko ba sa so, kamar yadda ta koyaushe koyaushe abubuwa sai ƙara cushe mu suke yi ta ko ta ina, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren mayaka, ɓangaren faɗuwarsu a tattalin fasaha ta duniya, a tattalin arziki na duniya, da kuma kuɓucewar ƙasashen da suke tunanin cewa idan suka ce musu ja za su tsorata. A duk lokacin da na zo magana akan Arewa, basira ta ƙurewa take yi, saboda duk ƙasashen, duk inda zan hango mahanga zan duba an ga babu mahanga. To a yau ne dai shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya ya fito ya ƙara sanarwa cewa kowa idan mutum zai iya kare kansa ya kare kansa. Wani babban abun kunya a ce shugaban hafsan sojoji ga baki ɗaya na ƙasa, amma shi da kansa ya ce ya gaza. Ba fa yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, ba yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, yaƙi ne ake na cikin gida. Amma shi da kanshi ya fito ya ce kowa ya kare kansa, a lokacin da kuma ya hana kowa bindiga. Kuma idan ka fito ka ce za ka nemi bindigar ka riƙe ta, kai kuma kai ne abin yaƙi a gurinsu, wallahi kashe ka za su yi. Na rantse da girman Allah, abin da wannan tsohon ya faɗa, wannan ɗan daudin ya faɗa, wallahi tamkar ƙara dirme a Arewa a cikin yaƙin basasa ne. Ku bar gani wannan damar da ya ba da, wallahi wannan damar da ya ba da, ƙarshen ta kai ka je ka ɗauki bindigar kuma ya zo ya kashe ka, kuma a lokacin su wa'anda aka ƙara wa ƙarfin kuma su zo su kashe ku.
Mu dai arewa haka za mu tafi. Shekaran jiya na kawo muku bidiyo, na ce kowa ya shirya, tunda kuka ga hukumar leƙen asirin Mossad ta leƙen asirin ƙasar Yahudu ta shigo Najeriya. Gwamnatin Najeriya za ta yi alaƙa da sojojin Isra'ila domin yaƙar 'yan ta'adda. Tun lokacin da ce fa to mu ne za a yaƙa kuma mu ne za a kashe, inda babu rikici ma yanzu sai ya shiga. Yanzu ga Malumfashi, mutum 30 aka je masallaci suna ibada, suna ibada aka kashe, wanda mu da mai 'yan Maiduguri mun saba ganin irin wannan. Saura bom ma ba fata muke yi ba, amma wallahi azin, wallahi azin sai wannan abin ya faru, saboda ba mu da madogara, ba mu da katanga 'yan arewa, ba mu da katanga 'yan arewa. Yanzu ku je ku duba Sudan ku gani. Shugaban ƙasar nan nafsin irin abin da ake yi mana a arewan nan haka aka so a yi masa. Kai, an ma ci nasara, an ci ma nasara akan Sudan, an ci nasara. Saboda mi? Saboda waɗanda yake ganin cewa ya haɗa kai da shi za su ba shi kariya, kuma su ne ake haɗa baki suke cutar ƙasarsa. Amma da ya zame ya je ya gayyato ƙasashe, ƙasashe irin su Rasha da su Iran, yanzu ina yake? Ina 'yan ta'addan suke? Babu su. Kuma ba komai ba ne ya jawo wannan rikicin, wallahi jama'a, wannan arzikin da yake arewa ne, da kuma yawan da muka yi, da kuma yawan da muka yi. So ake na ƙarfi a kore mu a kwashi arzikin. Na biyu kuma ya zamto mun yi raguwar da mun 'yan kudu ma sun fi mu yawa. In ma ba a raba Najeriya ba, to mulkin yana hannunsu, ba zai taɓa fita hannunsu ba. A lokacin da suke ta gina yankinsu da tituna da abubuwan ci gaba, ana zaune lafiya, mu kuma sai kashe mu ake. Ba mu da waɗanda za su dakatar. Manyanmu ba su da amfani, gwamnoninmu ba su da amfani, malamanmu ba su da amfani, sarakunanmu ba su da amfani. A lokacin da waɗanda ake ganin cewa su ne ƙasa, su ne jigon ƙasa, lokacin suka ce kowa ya kare kansa, kuma ba su ba kowa bindiga ba. Allah ya tsine muku 'yan daudin sojojin Najeriya. Kuma abin takaicin, ba mu da damar da za mu je mu gayyato wata ƙasar, ba mu isa ba, tunda ƙasar ba ta gayyato ba, kuma ita zunzurutu ba za ta iya zuwa ta gayyato ba. Saboda me? Saboda ita ce ake kashe talakawan. Na rantse da girman Allah, abin da ya faru a Malumfashi, wallahi soman taɓa ne, soman taɓa ne. A haka za a yi ta kashe mu, a haka za a yi ta kashe mu, ba mu da wata mafita sai dai maƙotanmu su yi ta kuka suna takaici. Shekaran jiya na ga wani malamin Nijar, na rantse da girman Allah, wannan malamin da yake magana akan arewa, ni na tabbatar yana magana ne amma yana kukan zuciya. Ya fi mu san mu, mu kanmu ya fi mu san mu. Wallahi maƙotanmu irin Nijar da Sudan, irin Chad da sauran ƙasashen nan, wallahi sun fi mu san mu. Wallahi al'azim sun fi mu san mu, mu sun fi mu san mu, sun fi manyan mu san mu. Da za a ba su dama kaɗai sun kawo ƙarshen, amma ba zai yiwu ba. Ba za a kare mu ba, kuma ba za a ba wata ƙasa dama ta zo ta kare mu ba, kuma ba za a bari mu mallaki makamai mu zo mu kare mu ba. Haka za mu yi ta tafiya ana kashe mu. Ba mu da manya, ba mu da malamai. A lokacin da 'yan daudin sojojin Najeriya kuma babu abin da za su iya yi. Yau dai ga shugaban 'yan daudin ya fito ya ce kowa ya kare kansa, kowa ya kare kansa. Kuma wallahi kare kan nan abin da ya fi gaba ne. Yanzu wallahi garuruwa haka za su yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya. Mu kuma 'yan arewa ga mu nan muna sallah, muna salati, muna ibada, amma mun zama lusalai, mun zama jakuna. A lokacin da ka fito ka ce ga manufa, ga yadda za a samu mafita, a lokacin wani zai ce maka kai dan ta'adda ne. Kuma ga 'yan ta'addan, 'yan daudin sojojin da kuma ku ɗin kun kasa maganin su, amma kai da zaka fito kana gaya mutane mafita, kana faɗan gaskiya, kai ne dan ta'adda, kai ne dan ta'adda, kai ne dan ta'adda. Mu ya faru a kanmu, na rantse da girman Allah ya faru a kanmu. Maganar a kashe mutum 30, a tashe ku a garuruwan ku, ayi waye, ayi waye, ya faru a kanmu. Kuma muna ta kawo mafita ne, muna ta kawo mafita ne. Amma lokacin da an haɗa baki an yi cukus, me amfanin arewan? Me amfanin mulkin? Sun haɗa Najeriya, sun hana wasu ƙasashen su kamar taimako. Da araban muke ma za mu iya gayyato wasu ƙasashen. A ce a raba ta a yanzu, arewa su tafi da kudu, su tafi da man, su tafi da dukiyar, su tafi da komai, mun yadda. Su ba mu dama mu dai a bar mu da rayuwar mu. Wai ba sai da kwanciyar hankali ba za a nemi kuɗi, ba sai da kwanciyar hankali za a yi noma ba. To kai za ka tsaya a laɓe-laɓe, garinku yana zaman lafiya, yana komai, a zuwa kashe ka a cikin gida. Ita bindiga ba a su take ba, kuma 'yan ta'addan nan ko ina sai sun shiga nan gaba. Wallahi saura birane, saura birane. Yadda kuka 'yan bindiga sun fara, haka Lakurawa za su fara, 'yan Boko Haram daman already sun fara. Inda babu din ma wallahi sai an yi, in dai a wannan matakin za mu tafi. Idan za mu zauna mu nema kan mafita, mu nema kan mafita, amma kar mu dogara ga wa'annan shugabannin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin gwamnonin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin malaman namu. Ba su da aiki sai farrake-farrake da haɗa mu na ƙoƙarin yadda da za su mai da hankalinsu ga baki ɗaya da wa'annan masu raddan-raddan da wa'annan masu wane kafiri ne da wannan waye, su koma abin da yake damun ma arewa, wallahi da sai mun nemi mafita. Duka rashin kishi ne da mana an farraka tsakanin namu.
Idan can ta balle, kai da kake nan garin ba za ka yi ƙoƙarin a ka zaman lafiya a can ba, ai ba garin ka ba ne. Shi kuma wancan da aka je aka yi mai ta kashe kashe, fata yake ya zo kanka, ai kai mu ma ya same mu, kuma ku ɗanɗana ku ji. Shi kenan an riga an tafi da mu a haka, haka za mu ƙare, saboda ba dangin su ake kashewa ba, ba iyayen su ake kashewa ba, komai ba. Idan ka tsaya ka dubi rayuwar ɗan Najeriya, bai tsirana da komai na duniya ba, a cikin wulakanci yake. A cikin wulakanci. Duk wani jin daɗi na talakan ɗan arewa, talakan arewa, wallahi sai ka rasa ma wai dan me ake kashe shi, me ya tare shi ne. Na farko ba ilimi aka bashi ba, ba gina masa garuruwansa aka bashi ba, ba NEPA karaba aka bashi yake sha ba, ba kula da rayuwar shi aka bashi ba, ba gwamnati ta ɗauki nauyin shi ba, sai ya je ya noma zai ci. A hakan ma ba abinci mai kyau yake ci ba, ga zafin rana ga komai, amma haka sadidan kawai ake kashe shi. Amma mun ja baki mun shiru a lokacin da duka zagayen Afirka kowa mafita ke kawowa, amma arewa ba mu da mafita, arewa ba mu da mafita. Haka za mu ƙare, haka za mu ƙare. To yanzu dai gashi nan, gashi nan, ko koyi da Sudan ba za mu yi ba. Haka suka yi wa Sudan, suna satar arzikin ƙasarta, amma da ya gane yanzu yayi, ya kore shi kuma yana dawo da arzikin ƙasarsu. Ya kore su, da a ce bai ɗauki wannan matakin ba, da yanzu yanda kuka ga Najeriya haka za ta koma. Kun zo kun laƙewa turawan da suke kashe ku, suke kashe danginku. Kun zo kun laƙe tsarin mulkin da gashi.